Hukuncin addinin Musulunci akan inganta labari da kuma majiyar labari. Za mu jinginu ne ga ayan Ƙur'ani wanda Allah Maɗaukaki Sarki na cewa: a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya ayyuhal ladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Shin wani irin ma'anoni ne wannan ayan ke ɗauke da shi? Sannan kuma ayan ya bayyana kalamu a ciki waɗanda suka bayyana: fasiqun, fatabayyanu, fatasabbatu, jahala, nadimin. Akwai abin da Bahaushe ke kira jita-jita, ko kuma ta ce na ce ko an ce na ce. Meye alaƙar wannan da wannan ayan? Sannan kuma a zamantakewanmu na yau da kullum, ga wayoyi a hannun mutane manya da ƙanana, da kuma na'urori na kwamfuta, inda za mu ga wani labari ko kuma foton wani mu ɗauka mu yaɗa shi ba tare da sanin manufofin wannan labarin ba da kuma tabbacin ingancin wannan labarin. Za mu ji daɗin musharakan masu kallon mu, inda mun baƙwanci malaminmu kuma babban baƙonmu a cikin studio, Malam Abubakar Muhammad Saminaka Yawuri daga tarayyar Najeriya. Malam, salamu alaikum rahmatullahi
wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, muna maka barka da zuwa da kuma marhaban cikin wannan shirinmu na farko na Zauren Fiqhu.
Ina kuma mai matuƙar farin ciki ƙwarai da gode ma Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya kaddarce ni da karɓa wannan kira na girmamawa da kuka yi min a cikin wannan fili, kamar wanda nake gode muku, kuma ina fatar Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu ga faɗin abin da yake shine daidai, ya kuma kare mu daga tuntuɓen harshe ko ra'ayi ko fisga irin ta shaitan.
Masha Allah. Amin amin. To masu kallon mu, kafin mu so mu shiga cikin tambayoyin namu zuwa ga malam, muna tunatar da ku cewa za ku iya kira akan lambobinmu kai tsaye wanda za su bayyana akan akwatin talabijin da kuke kallo. Malam, idan muka shiga cikin unwanin wannan, muna son mu san hukuncin addinin Musulunci akan inganta labari da kuma majiyar labari. Kuma mun ce za mu jingini ga aya wanda yake cikin Ƙur'ani mai girma: ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Bismillah.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wa ala jami'i sahabatihi wat tabi'in wa man ba'dahum bi ihsanin ila yawmiddin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi, ina mai matuƙar farin ciki ƙwarai tare da gode ma Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya kaddarce mu da haɗuwa a cikin wannan babban gida mai albarka, wato kenan gidan TV da ya ɗauki wato alkawari ko kuma ya lizimtu da watsa shirye-shirye da karantarwoyi na alkhairi zuwa ga al'umman musulmi, ba don komai ba sai don mu gudu tare mu tsira tare. Da fatar Allah subhanahu wa ta'ala ya saka ma masu wannan ta'asisi na wannan aiki na alkhairi, wato ya yi musu sakayya da aljanna, kuma ya samu dace da abin da magabata salihai suka dace da shi. Farko tukun, kullum addinin Musulunci addini ne da aka assasa don wasu manufofi. Wayannan manufofin, na farko, haɗa kai. Idan an ce haɗa kai, wato ya zama na da alƙibla ɗaya, shine wato abin bauta ɗaya, Allah subhanahu wa ta'ala. Hakan kuma ba zai samu ba sai mun samu haɗuwar kai. Haɗuwar kanmu kuma za ta kasance ne ta hanyar nisantar duk wani abin da bai tabbata ba a cikin addinin Musulunci, musamman ƙarya, ƙazafi, raɗa da sauran abubuwan da ba su dace ba. Malam ya yi mini tambaya a kanta: ya ayyuhal ladhina amanu in ja'akum fasiqun, ya ku wanda suka yi imani, wato mutanen da suka yadda za su bauta ma Allah shi kadai, kansu ya zan haɗe, alƙiblar su ɗaya, ra'ayin su ɗaya, kasuwancin su da mu'amalar su, suna haƙuri da juna, suna wa juna. In ja'akum fasiqun, idan wani mai fitowa da labari ya fito muku da wani labari, fasiki nan, idan an ce fasiki, ba don abin da kalmar fasikanci take ɗauka ga lugar Larabci, wato ɗebe riga ko ɗebe wata fata ta jiki, shi ake ce ma alfusuk.
Ubangiji ta'ala ya ce wala taktumu shahada, kada ku ɓoye shaida, kuma in kun ɓoye fa innahu fusuqun bikum. Wannan maluma suka ce khurujun 'ani ta'a, wato ai fita ne daga barin da'a kenan. Ya kuma ce wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adama usjudu, wa iz qulna lil mala'ikati usjudu li adama, lokacin da muka ce wa mala'iku ku yi sujuda ga annabi Adam, fasajadu, sai suka yi sujuda, illa iblisa, sai iblis kawai, kana min aljinni, wato wanda ya kasance cikin aljanu cikin ilimin Allah subhanahu wata'ala, fa fasaka, sai ya fita, bi ma'ana zage kanshi. Don haka ga luga idan an ce fasiki, iska wannan da ke hitowa ga duburar dan adam ana ce mata fasika saboda ai ta fito. Haka mutumin da ya cire riga ga luga, ai shi kenan. Asalin kalmar maciji wanda ke cire sabashi shi ake cewa fasaka thu'ban, kwamarci ya cire rigar shi. To lokacin da kai kuma Allah subhanahu wataala ya marufin asiri ya saka cikin al'umma wanda in ka faɗi za su ɗaga ka, idan ka yi rashin lahiya za su gaida ka, idan ka mutu su yi maka wanka, su yi maka sallah, su gina maka rami, su kai ka kabari. To Ubangiji ta'ala yana gudun kada ka yi hasara wayannan mutanen, sai ya bamu wato zaɓoɓi daban-daban. Ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda suka yi imani, in ja'akum fasiqun binaba'in, idan wani mai fitowa da labari ya zo muku da wani labari. Da yawa wasu an ce fasiki suna ɗaukar duk wani wanda ya fito da labari fasiki ne. A'a, wani mai fitowa da labari ko wane ne, in ya zo muku da labari fatabayyanu, wato fatathabbatu kenan, kamar da wata riwaya ke karantawa, lallai ku samu tabbaci game da abin da za ku faɗi. Saboda mi? An tusibu qauman bi jahala. Maluma suka ce an ɗin nan Allah tusibu qauman ne don kada ku je ku samu mutane ko ku farma mutane ko ku iske mutane bi jahala, tare da rashin sanin abin da ya wakana tun farko. Bayan kun ji kun fa musu ba daidai ba, fatasbihu nadimina, sai ku wayi gari kuna masu da na sani alama fa'altum, ga abin da kuka aikata na ɗaukar labari ku kai musu kai tsaye. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, akwai wani hadisi da al-Imam al-Bukhari ya ruwaito, yana cikin Sahih al-Bukhari, riwaya ce da Abu Musa al-Ash'ari yake ruwaitowa, yace Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce al-muslim man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Musulmi kam wanda ake ce ma musulmi, wato wanda ya zauna lafiya, man salima al-muslimuna min lisanihi, wato wanda musulmai suka samu kuɓuta daga harshensa da hannunsa, baya cutar da su. To wannan harshe shi ke da matsala sosai, don haka shari'ar musulunci take ƙoƙarin ta ɗau mataki akan wato harshe da kuma abubuwan da ke jama ɗan adam matsala. Ala kulli halin, shi yasa musulunci bai yadda yanzu in ji labarin ka wani ya faɗa, kamar abin da ka yi misali da shi, wato ga waya, don yanzu abin ya zama ruwan dare, zaka ji tsoro ƙwaran gaske. Yawan da zaka zo wani ya ga hotonka kawai haka, to kafin a halkanta zaka ga maganganu, wani ma bai ko sanin ko kai wane ne, haka kurin zai yanke maka hukunci. Wannan kuma na ji daɗin wannan maudu'i ƙwarai, saboda maudu'i ne da ke da buƙatar malumanmu su yawaita muna wa'azi da shiryawa a cikin shi. Ba yau ba, hadithi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi hani an kila wa kala. An ce an ce, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza. To menene? Kafa bil mar'i ithman, ya isa ya zama zunubi babba wanda zai kada mutum cikin wuta, an yi hadditha bi kulli ma sami'a, ya ce duk irin abin da ya ji sai ya ba da labari. Wannan kuskure ne, shari'a ba ta da buƙata mutum ya ɗauki wani labari na wani ya je ya kai, wanda hakan zai sababar da wato rabuwar kalma ta al'umma. In gida ne zaka rarraba mutane, in unguwa ce zaka bata unguwa, in gari ne ka bata gari, idan local government ne ka bata local government, in ƙasa ce fa kaga ka bata ƙasa, ka rusa kanka, ka rusa gida, ka rusa addini, ka rusa al'umma, ka rusa kuma duk wani abin da ake buƙata a cimma na samun wato tauhidi na kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala.
Masha Allah.
Allah ya saka da alkhairi.
Yawa. Malam, cikin ayan mun samu jumloli haka na kaman fasikun yadda kai bayaninsa, fasikun fatabayyanu, jahala, nadimin.
Na'am.
Wa'annan idan muka dubi wannan jumlolin suna da ma'anoni a rayuwa ta zamantakewar mu ta yau da kullum. Ya kake ganin mutane su kiyaye waɗannan jumlolin a cikinsu na rayuwar zamantakewansu na yau da kullum?
Ta idan aka ce rayuwa, rayuwa ita ta haɗo ɓangarori daban-daban. Ta haɗo da kaina, da gidana, da kasuwata, da ofis ɗina, da shagona, da class ɗina, da wurin aikina, ko ina ne ma.
Na'am. Na'am.
Da farko bari mu fara daga gida.
Na'am.
Yana yiwuwa aya ta ce, ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu.
Na'am.
Duk wani mai zowa da labari idan ya zo muku binaba'in, da wani labari, an nakirta labarin, binaba'in, da labari kowane iri ne ma, ko mai daɗi ko mara daɗi, ko mai ɗaci ko mai zaƙi, kowane irin labari ne.
Na'am. Na'am.
Ba karɓa ba tabbatarwa, ka dai ji.
Na'am.
Kafin ka ce za ka yi implementation, wato zartawa, fatabayyanu shine ka nemi bayanin yaya abin ya faru. Wannan da abin ya faru gare shi, ko matata da kika kawo min ƙara cewa ta yi kaza ko ta ɓata kaza, bacci take yi ko lahiya take, me yasa har ta faɗi magana? Dan komi wani abu mishi ba cikin son shi ba, wanda haka magabata sai ka ji wata rana kalma mai nauyi ta kuce ma wani ya faɗi.
Na'am. Na'am.
To ka ɗauke ta kai tsaye ka yi aiki da ita, wannan bai dace ba.
Na'am.
Fata bayyanu wannan yana da buƙata in babana aka ce yayi magana, in yi ƙoƙari in samu tabbaci yaya aka yi ya faɗe ta, kuma cikin wani hali ya faɗe ta, sannan menene ya jawo ya faɗe ta.
Na'am. Na'am.
Wannan awwalan kenan. Don haka wani malami cikin Tuhfatul Asimiyya yake cewa, walaysa bil jaiz lil qadi idha lam yabdu wajhu al hukm an yunaffidha wa sulhu yastad'i lahu in ashkala hukmun wa in ta'ayyana al haqq fala ma lam yakhaf bi nafidh al ahkami fitnata aw shahna ulil arham, fitnata aw shahna ulil arham.
Na'am.
Wato ba jaiz ba ne ga alkali shi kanshi, ko sarki, ko ɗan kasuwa, alhaji wanda zai bar shagon shi ga wani, ko wani wanda zaka ba aron mashin ko mota, ko kamar ku da kike wakilai na gidan wannan TV na Taiba ko?
Na'am.
To New Africa.
New Africa. Na'am.
Na'am, to wannan shine, ai haƙuri.
Na'am. Na'am. Na'am.
Allah ya saka muku da alkhairi. To yana da kyau duk wani abin da zaka zo, ko da ka ba fayil ne ka zo ka iske an ce ai wane yayi kaza kaza, kada ka yi sauri an ce ka taba nan kaza, a'a, bari sai ka yi ƙoƙari fata bayyanu tukunna.
Na'am.
Wannan duk shi ake buƙata. Wannan da an gwabce ma wannan fata bayyanu, to babban matsala ta riga ta faru. Don haka bayani shine farkon komi da komi.
Na'am.
Da an kurkuze ma wannan wuri na fata bayyanu, to fatasbihu ɗin nan shi zai shigo.
Na'am.
Fatabayyanu an tusibu qauman bi jahala, don kada ku samu mutane cikin jahilci, wato cikin jahilta na abin da ya faru. Wannan aya kuma tana ƙoƙarin kore mana jahilci.
Na'am.
Hawa yau ga wannan gaba ta bi jahalatin.
Ma'ana fatabayyanu fursa ce gare ka ka ɗan bari.
Fursa ce wadda za ta baka damar ka samu karatu game da matsalar, ka samu karatu game da halin da mutumin yake ciki.
Na'am. Na'am.
Don yana da kyau kai da ka zo mana da labari, ko da ka zo ka da wani ya faɗi magana, ya aka bin ya faru, ya ce a ni ma dai kaza kaza, kaga wannan an ji kunya.
Na'am. Na'am.
Me yasa haka? Wannan ya faru wani lokaci ga wani babban mutum ƙwarai, babba ne ƙwarai a can gida Najeriya, nan garinmu.
Na'am. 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 Na'am.
Wani yaro ne an ce a haɗa fayil na ma'aikata, kowa ya kawo nashi, ana bai za a je a yi gyaran albashi.
Na'am. Na'am.
To yaron yana ganin ɗan babba ne, sai ya ce ina ai shi ba zai bayar ba sai an ƙare, sannan dole a zo a karɓi nashi. Shi kuma mutumin sai ya ce to ni ko in na wuce ba zan dawo ba.
Na'am. Na'am.
To ba ni kusa abin ya faru. Amma lokacin da mutumin ya dawo da can birnin Kebbi wajen aiki, yana zowa sai ya ce ka yau na dawo har sai ina jin yunwa, gani ban ko iya shiga gida saboda yunwa.
Na'am.
Sai ya ce ke yarinya, je gida ki ce duk abin da ke gidan nan, ko hura ko kunu ko tuwo ko ma kwaɗo, a kawo in ci.
Na'am.
Ban iya shigowa sai na ci abinci.
Na'am.
To sai ga yaron ya zo, wannan yaron da ya ce sai ya kawo, ya ce a ba na gaya maka ka kawo tun lokacin baka abin da ka ce, ashe da gaskiya kake yi? To gaskiya ba ansa. Yaron sai ya koma da zowa sai ya gaya ma baban shi cewa ai shi wannan mutum ya zagi sarki, ya ce kaza, ya ce sarkin mi kaza kaza, ya ambaci sarkin garin nan da muke ciki.
Na'am.
Shi kuma wannan babban mutum na hannun dama sarki ne. Da yaron shi ya gaya mishi wannan, take sai ya ɗauka bulala babba, ya ɗebe ƙaramar riga, ya sa babba cikin shiga, shi gudan babba ya zo da ita.
Subhanallah. Subhanallah. Na'am.
To da zowa sai yake cewa ina wane ne ya zagi sarki?
Nan kuma ba a ma san da wannan.
Ba wanda ya san abin da ya faru.
Na'am. Na'am.
Sai ya ce shi ne dai ga yanan.
To gani ga wani dattijo nan wurin kwance, ga kuma wani bawan Allah da ya zo da baya, shi ma bai kusan wannan ƙadiyya ta farko ba.
Na'am.
Sannan ga wanda ya faɗi wanda aka aiko shi wajen shi. To ni ina nan ina rungume da littattafai don majalisi ne da nake karanta.
Na'am.
Sai tsofan yana makarkata, babban mutum ne.
Na'am.
Sai ya ce, kai ɗana, don Allah na yarda da kai cewa da ni. Faɗa mini me ya faru tsakanin wannan bawan Allah da yaron nan. Sai na kwashe labarin sai na gaya mishi.
Na'am.
Tsohon nan da ke kwance kamar yana bacci ba bacci yake yi ba. Sai shi ma ya motsa ya ce, ai ranka ya daɗe, zo wadda ka yi ma kamata so ka zo. Ranka ya daɗe, ai ni ka canja ni. Irin ka babban mutum wanda ya kamata duk abin da ya zo ya tsaya sai ya yi bincike kamar wanda Allah ya umurce mu.
Na'am.
Shi ma dattijan sai ya jawo wannan ayat, ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahala.
Na'am.
Yanzu kaga da ka zo da malam ka buga cewa da ni, kaga da an samu matsala.
Na'am.
Don kaga mu ba ƙyale ka za mu yi ba.
Na'am.
Mai yiwa sai mu yi ma abin da bai dace ba.
Na'am.
Kaga kuma ya shiga tarihi.
Na'am.
Wannan bai yi kyau ba. To sai tsohon kawai kai tsaye, saboda da na sani gabanmu ne ya barke da kuka, wayo shi yau ya shiga abin kunya, ya rasa kaza kaza kaza.
Ana tun yanzu an kai ga nadimi nan.
Tun yanzu an kai ga nadimi na ɗin gabanmu ya yi da na sani, ya ce to kai kuma tun da ka sani kunya, matsayina na kaza kaza, cewa uba don uba ya ce, bai ce na mahaifinka ba, matsayina na ubanka, ka rasa inda za ka sani kunya sai nan gaban mutane masu kima.
Na'am.
Ka ci min mutunci, amma ka shirye ni kuma abin da zai biyo baya. To da ya yi aiki da fata bayyano tun farko, da wannan jahilci da ya auka bai samu ba, kuma da bai da na sani ba, kuma da bai yi kuka ba.
Na'am. Na'am.
To wannan misalin da na kawo, da za mu yi aiki da shi cikin kowane hili, a wurin miji da mata ne, ko wajen mata da miji, ko a ce miki an gan shi da wata, ko menene, ya aka yi aka gan shi da wata, menene alaka, dole ki tsaya ki yi bincike ki ji.
Na'am.
Kila faɗuwa ta yi ya ɗauke ta, kila wata lalura ce ta haɗa su, duk dai ko menene yana da kyau kafin a yanke hukunci to a yi ƙoƙari a yi tathabbuti.
Na'am.
Wannan shine saboda mu samu salama kan mu ya haɗu. Allah ya taimaka. Kuma abin da zan ce kenan.
Malam, wannan misali da kai na ƙarshe ko yana da alaƙa da al'adunmu na ƙasar Hausa na iyaye da kakanni, akwai wata kalma da ake kira wai jita-jita, ko kuma an ce ta ce, ta ce na ce.
Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
Ko shakka babu Bahaushe na nufi ne da irin wannan.
Na'am.
Jita-jita ba ta da kyawu.
Na'am.
Har suke cewa akwai wani bawan Allah, misali ne, wai asalin abin jita-jita ba ta da kyawu.
Na'am.
Wai wani bawan Allah ne da ƙadiyya ta faru, ƙadiyya ta faru, wani ana watsi da labari, sai ya samu labarin wajen wasu. Da ya samu labarin wajen wani, shi ma je ya gaya mu ne, shi ma wancan ya je ya gaya mu ne, shi ma wancan ya je ya gaya mu ne, sai zan duk wannan riwaya da aka yi ta yi ƙarya ce. Shine sai shi wanda asalin aka wa ƙazafin ya samu labari, sai ya ƙara wanda ya ji labarin gare shi.
Na'am.
Da aka ce to kai ina ka samu wannan abin ya faru, ya ce ni ma wane ne ya gaya mini.
Na'am.
Shine sai an ka je an ka kamo wannan din. Kaifa ni ma wane ne ya gaya mini, sai an ka je shi ma wannan, shi ma sai an ka kamo shi.
Na'am.
Kaifa ni ma wane ne ya gaya mini, sai shi ma an ka je an ka kamo wannan wannan, sai an ka kamo shi.
Na'am.
To haka kai ga na ƙarshen aka ce to kai ga wa ka ji? Sai ya ce ai shi ga shanun talla ya ji.
Subhanallah.
Kafin ya rufe baki yan sanda sun fara kai mishi duka. Suwa a shanun talla, mu ko suwa? Ranka ɗaya kake ne da shanun talla?
Na'am.
Kaga wannan Bahaushe ya yi ƙoƙari da ya ce jita-jita ba ta da kyawu.
Na'am.
Wato wannan ai ba ta yi kyau ba.
Na'am.
Kowa ya zan ya samu inda ya faɗi labari, amma kai ya zan kaga baka san abin da annan ba, abin bai yi kyau ba.
Na'am.
Allah ya kare mu.
Ma'ana in muka fahimci wannan maganar na Bahaushen, aya ya zo ya yi rufi ga wannan mutabaka da abin da Bahaushe.
Ta yi mutabaka da abin da ƙwarai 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 kuwa.
To malam, a gaba sai to menene hukuncin mai kirkiran jita-jita a shari'ar musulunci?
Ta shi kirkirar jita-jita ga shari'ar musulunci abu ne wato yana cikin manya-manyan kaba'irori.
Na'am. Na'am. Na'am.
Dan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce hadithi ne daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da yake cewa iyyakum wa dhann, ka shaidinku da zato, fa inna dhanna akdhabul hadith.
Na'am. Na'am. Na'am.
Duk cikin labarai na ƙarya Babu labari mafi ƙarya kamar labari na zato, wato labarin da bai tabbata ba.
Na'am. Na'am.
To in ko ya zan labarin da bai tabbata ba shine mafi girman ƙarya.
Na'am.
To kaga sai dai a ce kurum Allah ya ba da iko mai shi ya tuba.
Na'am.
Wato gidan shari'ar musulunci mai ƙirƙirar ƙarya ya faɗi na abin da bai tabbata ba.
Mm. Na'am.
To wannan yana da girman laihi ƙwarai, duk cikin abubuwan da ake ƙirƙirawa ba laihin da ya kai wannan girma.
Na'am.
Sannan wannan ƙirƙire-ƙirƙire kala-kala ne.
Na'am.
Idan na yi ƙirƙire-ƙirƙire ga abokina, babban laihi ne, amma bai kai in yi ƙirƙire-ƙirƙire ga wanda a malamina ba ko mahaifina.
Mm.
Shi kuma wannan bai kai in yi ƙirƙire-ƙirƙiren ƙarya wa annabi ba, in ce ya ce bai ce ba.
Mm.
Shi kuma wannan bai yi nauyin laifin wanda ya ƙirƙiri ƙarya ya ce Allah ya ce ba.
Mm. Na'am.
Wato gwargwadon darajar kowane laihi ne, amma wani laifi ya yi wani laihi.
Mm.
Don haka Allah ya ce faman azlamu, duk duniya cikin masu kirkire-kirkire, da wanda zai wa matar shi ƙarya, ko yawa ɗan shi, ko yawa abokin shi, ko yawa baban shi, ko yawa malamin shi, ko yawa hakimin shi, ko sarkin shi, ko annabin shi, ko kuma Allah, duk cikin masu kirkire-kirkire kakaf, faman azlamu, to wane ne mafi ƙarya?
Na'am. Mm.
Ai babu mafi ƙarya mimman kamar wanda iftara ala Allah kadhiban, ya kirkira ma Allah ƙarya ya jingina ce Allah ya ce bai ce ba, ko ya ce annabi ya ce bai ce ba, ko ya ce wane ya ce bai ce ba.
Na'am. Na'am.
To na Allah ya yi girma, amma kowane yana da girma, tunda aka yi aiki da cewa wane ne mafi girma, to wannan ma mai girma ne, illa na wajen Allah shine mafi girma.
Mm. Na'am.
Don haka ya ku jama'a masu saurare, da fatar Allah subhanahu wata'ala ya sa mu fahimci tambayar da dan uwa yayi.
Na'am.
Lallai kirkirar ƙarya cikin shari'ar musulunci yana ɗaya daga cikin manyan manyan kaba'irori.
Na'am.
Kuma kamar wanda na faɗi cewa ƙirƙirar ƙarya yana da darajoji shi kan shi, wanda ya fi kowane laifi ƙirƙira ma Allah ƙarya, shi wannan Allah subhanahu wata'ala ya ce ya fi kowa ƙirƙirar laifi.
Mm. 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 Na'am.
Na biyu, shi kuma wanda yawa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ƙarya, annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce man kadhaba alayya muta'ammidan, duk wanda ya ƙarya a kaina da gangan, to falyatabawwa maq'adahu minan nar.
Na'am. Na'am. Na'am.
To haka kuma mutumin da zai zalunci dan uwan shi ta hanyar ƙirƙira mishi ƙarya ya faɗi ya jingina mishi, wannan shi kuma ya fi kowa laihi shi ma cikin masu laifuka idan an cire wayancan na sama.
Mm. Mm. Na sama.
To haka abin zai yi shi ma har zuwa ƙasa, Allah ya kare mu.
Amin amin. Malam, ka taɓo zato.
Gaskiya ne.
Fa inna zanna akzab alhadis.
Eh.
Sau da yawa za ka ga cikin zamantakewa ana zaune, idan na ji cewa a jikina wane kamar ya so ma canzawa ko ya wuce bai min magana ko ya kaza, sai mu ɗauki wannan abun mu kafa waɗansu abubuwa a kai na zato. Daga nan mu'amala ta canza. Da mu'amalar da ake yi da abubuwa na yau da kullum duk su samu canji, har a zo a gina waɗansu abubuwa a kansu, har maganganu su fito a kan wannan.
Gaskiya ne.
So za mu ji wannan amsan, amma za mu je hutun takaitaccen rabin lokaci mu dawo.
To ba laifi.
Masu kallon mu, ku kasance da mu domin za mu je mu hutun takaitaccen rabin lokaci, za mu dawo mu ci gaba muku da shirin Zauren Fiƙihu.
Assalamu alaikum al'ummar mu ta nahiyar Afirka masu magana da yaren Hausa, albishirinku. New Africa TV Hausa na farin ciki da zumuɗin kasancewa tare da ku. Tashar New Africa TV Hausa sabuwar tasha ce gare ku, domin ku, kuma taku, domin kawo maku shirye-shiryenta masu ƙayatarwa da burgewa.
Shirye-shiryen sun ƙunshi addini, ilimi, kasuwanci, noma da kiwon lafiya. Haka kuma ga tarihi, al'adu, siyasa, wasanni da rayuwarmu ta yau da kullum. Wannan tasha taku mai albarka ke fatar kawo muku.
Da haka ne muke fatan ku kasance tare da mu don ci gaban al'ummarmu. Za ku iya samun mu a kan tauraron ɗan Adam na Arabsat da kuma Nilesat. Haka za ku iya bibiyar mu tare da kallon mu ko turo da saƙonninku ta kafafenmu na sadarwa kamar Facebook, Twitter, Instagram da kuma YouTube.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To masu kallon mu, mun sake dawo muku. Har yanzu dai muna tare da Malam Abubakar Muhammad Saminaka Yawuri a cikin shirin Zauren Fiqhun da muke tattauna akan hukuncin addinin Musulunci na akan inganta labari da kuma majiyarsa. Malam, kafin mu tafi hutun rabin lokaci, na tambaye ka akan zato. Mutum zai ji a ransa wane ko kuma wani abu haka, sai in ɗora bayanai a kai na zato har mu'amala ta soma canzawa daga nan.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi kuma ya datar da mu ga faɗin abin da yake shine daidai.
Na'am.
Har wa yau kuma Allah ya kare mu daga tuntuɓen harshe ko ra'ayi ko fisga irin ta shaitan.
Na'am.
Ala kulli halin, wato lokacin da nake tare da iyalina ko da cikin abubuwan da Allah zami kaina kullum in rinka faɗaka da halin da mutum yake ciki.
Na'am.
Akwai lokacin da mutum zai zo ya haɗu da ni yana cikin wani yanayi, kila ya mishi rasuwa, kila ya wata hasara, kila yana cikin wani tunani, hankalin shi ya ɗagu, ya wuce bai samu mini magana ba.
Na'am. Na'am. Mm. Mm.
To in na fahimci akwai halin hushi tare da shi, ya kamata in bashi lokaci sai ya natsu.
Mm. Na'am.
Ya kamata in bashi lokaci sai ya natsu.
Na'am.
Shi ya sama malaman mu na zaure suke cewa idan mutum ya shigo gida ya samu iyalinsa sun yi mai abin da bai kamata ba, to in ya fusata ya yi ƙoƙari ya fita saboda gudun kada wani abu ya faru.
Mm. Na'am. Na'am.
Ko kuma in yana cikin fushi sosai, to idan ya shigo ita matar ta lura sosai, kada ta ɗauka da ita yake fushi.
Mm.
A'a, mai yiwuwa ita ai za ta zama likita ce gare shi, ya shigo cikin wani yanayi, to maimakon ta azame wani mummunar zato, sai ta yi ƙoƙari ta bincike shi.
Mm. Na'am.
Da ya samo wannan canjin wato mu'amala cikin kogon Hira, da ya zo gida ai kaga iyalin mita yi ba ta yi amfani da irin halin da ta gan shi ba, ƙoƙarin take yi ta kore mai abin da ke damuwa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ina kalla ma yukhzika Allahu abadan innaka kaza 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 kaza.
Na'am. Na'am.
To idan mutum aboki na ya biyo wanda na san muna mu'amala tare, sai ya zo kawai sai ya wuce bai ce mini komi ba, zan ce subhanallah, to Allah dai ya sa lahiya, saboda ba dai hakan da san wani ba, abinda ni san shi shine kaza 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 kaza, amma bari in bari sai ya nutsu in ji lafiya, ko kuma bari in tambaya in ji.
Mm. Na'am. Mm. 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 Mm.
Haka ake yi.
Na'am.
Amma kai tsaye in murɗe, to wannan bai yi kyau ba.
Mm. Mm.
Ko ka ga mutum ya aikata wani abu ka azame wani tsalmi.
Mm.
Wato hadithi da Muslim, akwai wani sahabi radiyallahu anhu ana ce mishi Ka'ab ibn Malik.
Na'am.
Ya samu matsala bai bi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wajen jihadi ba, gashi kuma kullum da shi ake zuwa, kullum da shi ake zuwa.
Na'am. Na'am.
Ran nan bayan an tashi zuwa yakin Tabuka ana can, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam bai ga Ka'ab ba, ya ce ma fa'ala Ka'ab, yaya ban ga Ka'ab ba?
Mm.
Fa qala rajulun, sai wani mutum ya ce ya Rasulullahi habasahu burdahu, ai ya sai wasu sababbin tufafi ne barguna guda biyu, su ne suka daure shi, baya son ya je su keke, yana son sai ya dan ya ado da su sun yi kyawu.
Na'am. Mm. Na'am.
Fa qala lahu Mu'az ibn Jabal, Mu'az dan Jabalin yana kusa,
Na'am.
sai ya ce bi isa ma qulta, tir da abin da ka faɗa.
Na'am.
Fa wallahi ya Rasulullahi, ni dai na rantse da Allah ya manzon Allah, ma arafna alaihi illa khairan, mu ba san wani abu da za a yi kamu akan sa ba in ba alkhairi ba.
Mm. Na'am. Na'am.
Shine sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi shiru. Kaga ba don Mu'adhu na kusa ba, shi yana cikin masu kyautata wato fahimta, ba azama mu zato ba, da sai abin ya ƙara muni.
Mm. Mm. Na'am. Na'am.
To sai gashi yana faɗi, shi wancan na faɗi take, Mu'adhu ya ce bi isa maƙulta, fa wallahi ya Rasulullahi ma alimna alaihi illa khairan.
Mm. Mm. Na'am.
Wannan bawan Allah ba mu san shi da wani abu ba sai alkhairi.
Na'am.
To irin wannan aiki da magabatan mu ke yi wanda zai zama maslaha, irin shi ya kamata ko da wani lokaci mu rinka yi a ofis, a gida, a shago, a kasuwa, a hanya.
Mm. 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 Mm.
Sannan idan ma har ka fahimci lallai mutum kila da gangan yayi maka, shi kuma sai ka biyo mishi ta hanyar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ni Ubangiji na ya umarce ni in ba wanda ya haramta mini, in yafe ma wanda ya mini kaza.
Mm. Na'am. Sallam. Mm. Na'am.
To irin wannan in mun yi ta insha Allahu society mu zai kyau, kuma za mu ji daɗin rayuwa in Allah ya yarda, rayuwa ta haɗin kai.
Mm. Mm.
Idan na ce haɗin kai ba wai dole sai mun haɗu mu kwana gida guda ba, a'a, ai ko da kowa na gidan shi ai kowa ya sani.
Na'am. Na'am.
Ina fata mana Allah ya saka da alkhairi.
Bin gaskiyan nan, masha Allah.
Wannan shine.
To malam, ka taɓo da ƙarshe kwatankwacin da Ma'azu ya bayar a cikin zamantakewa, samari, wurin aiki, karatu, a hanya, akwai Fada, irin samari da suke haɗuwa da kaza.
Eh. Eh. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Idan aka fahimci cewa ɗaya daga cikin abokanan nan ko ɗan uwa ko na kusanci ko kuma wanda ka sani yakan da irin wannan halayyan na ƙirƙira ko kuma tace na ce ko kuma makamantansu, ta wani hanya ne ya dace a ɓullo ma wannan mai irin wannan halayyan?
Gaskiya ne, kamar cikin group ɗinmu sai muka fahimci wannan da ɗabi'o'i na tsegumi da tsintse da an yi an yi da kunji-kunji da an ce an ce, duka ya zan mun samu wani cikinmu da irin waɗannan ɗabi'o'in.
Na'am, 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 na'am. Ko cikin wannan wayoyin ma yanzu akwai group da su Facebook kaza, kuna tare, abin da yake haɗa ku sai aka samu irin wayannan masu yaɗa wayannan.
Labarai.
Na'am,
Gaskiya ne.
na'am,
To ala kulli halin shi wa'azi yana da darajoji, kuma shi ma duk dai fata bayyanu ɗin dai za mu sake dawowa hawa yau da kuma sauran dai maganganun da suka gudana.
na'am, na'am, na'am,
Misali yanzu idan na san da ƙila tsakanina da kai akwai reni,
na'am,
to kaga kenan wa'azina baka cika jin shi ba.
na'am,
Amma in na ga cewa ka haɗasawa da wani cikinmu, zan ce dan Allah wane na sarar posting ɗin maganganun da ba su dace ba.
na'am, na'am,
Don Allah ni da yake muna ba'a da shi bai ɗaukan magana ta. Don Allah kai ka ɗan yi mai magana mana.
na'am,
Ina fata muna tare.
na'am,
Ba wai ni in yi mishi magana ko ya gane ko kai ya gane ba, ba a son mai wa'azi ya yi hasara. Menene hasara? La an yahdiya Allahu bika rajulan wahidan.
na'am,
Da a ce Allah ya shirya ma da mutum ɗaya, wato ta hanyar karanta waƙa ko irshadi nuna mishi hanya, khairun laka ya fi maka alkhairi min humurin na'am, bisa ga jajjayen dabbobi na ni'ima.
na'am, na'am,
To kaga ka yi ƙoƙari ya samu ganewa ta wannan.
na'am,
Ai da ka gaya ma wani ya gaya mishi, ai kai ne ka yi aikin.
haka ne,
Don kai ne remote na farko, kai ne ke remoting ɗin wato wannan abin da ya kai zuwa gare shi.
haka ne.
Sannan kuma kada wata rana ka ce ai ni ne ni ma kaza kaza kaza, kuma warwarewa zai yi.
Manufa ta dama ya canza wannan halin.
Allah ya saka da alkhairi.
Na'am,
Wato wannan da mun fahimci haka da har ga rayuwa yanzu ni ina karantawa ga ɗalibai. To kada in matsa ma kaina dole sai na zan mujaddidi ko sai na zan wani abu. A'a, in yi gwargwadon abin da ka iya yi. In na rasu ai wasu ɗorawa za su yi.
na'am,
Don haka to wannan da nake son in wa magana shikenan sai in biyo ta wani gehe.
na'am,
Misali yanzu garinmu inda nake, idan na samu sarkinmu na da wani kuskure, to kada in ce wanni da a ƙaramin mutum dole sai na je na wa sarki nasiha.
na'am, na'am,
Ba akwai iyaye na malamai ba?
na'am,
Ai sai mu biyo ta gehen su. Akwai malaman da shi sarki ya yarda da suna kusa gare shi. Sai in je sai in faɗa mishi, Allah ga ta malam ya kaza kaza da na ga ke faruwa, lahiya dai ko?
na'am,
Tunda dai ban dai san ana haka ba, gashi na ga ya faru. Ba kai tsaye an hau mimbari in yi kace kace da wani iri da sauransu ba. Wannan shi ma haɗari gare shi sosai, musamman ga masu wa'azi.
na'am, na'am,
Yanzu wani da ya ga wani abu zai ce, Allah ga ta malam ji abin da an kai, ka gani ko? To don haka ku je kuwa mutane wa'azi. Da yawa kake ganin irin wannan in kana wa'azi kai tsaye sai dai ga wani ya kwaso wani shirme kawai sai ya zo sai ya aza ka. In ba Allah ya taimake ka ba da hawa kawai sai ka yanke mummunan hukunci, ka yanke ma wasu jibi, kai ma sai ka shiga cikin wannan.
na'am,
Kaga duk da ya fatasbihu ala ma fa'altum nadimina, bai kyau ba.
haka ne.
Allah ya sawwaka.
Na'am, idan muka komo malam ga wayoyi da na kafin mu shiga tambayan, mu karɓi waya daga can.
Na'am.
Salamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Malam Umar daga Sudan,
Masha Allah.
muna maka barka da zuwa New Africa.
Ina muku muna godiya sosai, alhamdulillah, kuma muna muku barka da ƙoƙari a bisa wannan ƙoƙari da kuke yi.
Na'am,
Hakika malam ya taɓo maudu'i wanda yake wato kusan a ruwan dare ko hadarin dare ga mai duniya, musamman a rayuwar da mutane suke rayuwa yau.
na'am,
Ta kai ba a iya bambanta musulmi da wanda ba musulmi ba wurin wato mummunar ɗabi'a da yaɗa jita-jita, musamman kafafen sadarwa na zamani da ake da su yanzu na sadarwa.
na'am,
Hakika yana da kyau wannan bayani ya isa a kunnen kowane irin mutum, babba da yaro, da yaro, a babba da mace, domin kowa kusan yana da hannu cikin gudanar da irin waɗannan abubuwa.
na'am, na'am,
Hakika al'ummar Hausawa tana cike da ciki na wato buƙatar irin waɗannan tunatarwa da faɗakarwa da malam yake a kanta.
na'am.
Ya zamanto musulmi yana da wato cikakkiyar taswirar.
To an samu matsalar na'ura ga tare da mai wannan wayan. Malam, Tambayarsa ta yi daidai da wanda nake ɗauke da ita na magana akan har waya da na'urorin kwamfuta, wanda su ne abubuwan da ke hannun kowa, manya, yara, mata, maza, kowa da kowa.
Na'am. Gaskiya ne.
To nan da nan mutum kuna cikin zama ma wani zai iya ɗaukan hotonka ko maganan da ka kai, tunda ba wanda zai yi zaton cewa ya danna rikoda ana ɗaukan magananka ko kuma yana ɗaukan ka bidiyo ta wata hanya da baka sani ba. Wace nasiha ce za a ba wa irin wannan masu irin wannan halayyan cikin zamantakewar mu? Sabida ba baƙo zai zo maka da waya, baka san wata manufa yake da ita ba a inda yake zaune.
Ta Allah ya saka da alkhairi.
Na'am. Na'am.
Wannan abin yana da muhimmanci ƙwarai.
Na'am.
Wannan tambaya da ɗan uwa ya yi, Malam Umar daga nan Sudan, da kuma kai da ka riga ka tsara ta dama saboda muhimmancinta.
Na'am.
Ni ina ganin mun ma rafkana, ya kamata a ce tun ɗazu nan ne ma mun kai tarkizi a kai.
Na'am.
Na sani akwai auren da ya mutu ta hanyar wani mutum ko kuma a ce wata mace da take hira da abokiyarta wata mace, ta ɗauki labaran da suke irin na mata tsakani, kuma ta yi ƙoƙari ta tura ma mijinta magana abokiyarta, shi kuma ya je ya tura ma mata ma mijin mai matat, wanda shi da dawowar da zuwa kai tsaye sai ya fasale ta daga igiya aure.
Na'am. Na'am. Subhanallah. Igiyar aure. Na'am.
Kuma haka ya faru, akwai wani wanda foto ne kurum ya yi, amma da wasu sun ka samu hoton sai sun ka ɗauki hoton kuma sun ka sa cikin waya, sun ka sada, sun ka aza akan net, wanda ya bi duniya, wanda shi kuma bai sani ba, an je ana ta surutai akan shi, ana ta mai surutai, wanda kaga da irin wannan zargi ne, wanda hakan ya kawo saɓani mai nauyi tsakanin shi da waɗanda sun kai wannan al'amari.
Subhanallah. Na'am. Na'am.
Wato kusan dai a ce yau al'amari ne wanda to la haula wala quwwata za mu ce Allah ka taimake mu, ka taimaki al'ummar musulmai su gano.
Amin. Amin, amin.
Wato haramun ne in ba aiki kake yi ba, don akwai na aiki, akwai waɗanda ƙa'ida ne su kuma su rinka ɗaukar labarai waɗanda suke ji wato ga mutane saboda tsaro. To su kansu masu tsaron akwai haƙoƙi na musulunci a kansu, da haƙoƙin al'umma da haƙoƙin zamantakewa.
Na'am.
Tabbas ba ƙasa kariya wajibi ne, kuma yana cikin manya-manyan wajibai, saboda idan ƙasa ta samu matsala to kuma zaman lahiya ya samu matsala kenan.
Na'am.
Don haka ne ko da ni ma'aikaci ne wanda ke kula, wato a ce ɗan sanda ciki, dan an ce ɗan sanda ciki SSS haka, Bahaushe na ce mai ɗan sanda ciki.
Na'am.
Me yake ne ɗan sanda ciki? Ɗan sandan da yana nan cikin mutane ba a san da shi ba.
Na'am.
To shi kuma wannan ɗaukar labarin shi ne aikin shi, don a gano menene mutane ka faɗi game da ƙasa ko game da addini, ɓannar da za su yi, fashi, kidnapping, wani iri.
Na'am.
Ƙa'ida ne ya zan lallai akwai wannan tsaro shi kuma.
Na'am.
To shi ma lokacin da yake ɗaukar labarin ya kamata shi ma ya lura da halin wanda ke faɗin magana.
Na'am.
Ya lura da halin wanda ke faɗin magana, ba haka kurun duk abin da ya ɗauka kurun zai zuwa ya je ya watsa ba. Da yawa zai ji kunya.
Na'am.
Da yawa za ka je ka ɗauki wani labari ka kai a ce ai ba haka ake nufi ba.
Na'am.
To wannan in mun lura babban haɗari yau 'yan waya.
Na'am.
Wancan ma dai matsala ne, amma dai 'yan waya sun fi kowa matsala.
Na'am.
Don yau ba wani mutum wanda za ka samu ya shigo gidan wato ture-ture ga waya sai ka samu ana zagin shi, ana cin mutuncin shi. Malami ne, tsoho ne, wane ne, liman ne, ma'aikaci ne, ko wane ne ya hau kan net.
Na'am.
To Allah ɗaya isa ya tsare shi ga soke-soke.
Na'am.
Ni na taɓa zagin baban wani, don haka radda babana ya hau ne ma sai a tallata shi, sai a kai shi. Wannan ma ya taɓa zagin mahaifiyar wani, radda tawa mahaifiyar ta hau ne ma sai a kai ta. To wannan ya sa abin ya zama ruwan dare. Don haka muna kira, ni dai ina kira da babban murya ga 'yan uwa masu aiki da wayoyi, don girman Allah su ji tsoron Allah, su san abin da suke yi, kuma su san nauyin abin.
Na'am.
Yana iya barkatar da zaman aure, yana iya lalata kasuwanci tsakanin 'yan kasuwa, yana iya kawo ɓanna tsakanin 'yan majalisa na ƙasa, yana iya kawo saɓani tsakanin miji da mata, yana rabawa tsakanin ɗa da mahaifi.
Na'am.
Wato waya dai yanzu tana ɗaya daga cikin manya-manyan ummul khaba'isin abubuwan da ke ɓanna.
Malam, a wayan kuma ga waya nan kan abin nan. Salamu alaikum rahmatullah. Na'am, mu ci gaba.
Na'am, yana daga cikin abubuwan da ke sabbaba ɓanna wato mai girma ƙwarai, musamman cikin zamantakewa na yau da kullum, amfani da waya Posting na abubuwan da ba su dace a yi posting ɗinsu ba.
Na'am. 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 Na'am.
Don da zaran ka hau waya yau zaka ga wani abu ma menene ma amfanin a ce mutum ma ya tsaya ya yi rubutu a kai.
Na'am.
Akwai wani abu wanda yake na kunya ne wanda bai kamata ya watsu ba.
Hmm. Na'am.
Ubangiji ta'ala ce innal ladina yuhibbuna an tashi'a al-fahishatu fil ladina amanu lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah. Menene buƙata ta ga son sai alfasha ta faru ko banna ta faru?
Hmm. Na'am. Na'am.
Malam ka ji abin da ke faruwa, ai wane yayi kaza, ai mun sa shi akan, ai mun aza shi, an dora, eh mun dora. Wasu na ganin wai kamar wayewa ne, wai an kai waje ci gaba, wai gwaninta ne, ai ni na fara posting din magana.
Hmm. Ko gwaninta. Na'am.
To na ji kayi ne don neman yarda Allah ko don mi?
Hmm.
Kullum in mun kasa yarda Allah gaba, wannan shine zai sa insha Allah mu zan muna masu takatsantsan game da wa'annan abubuwa.
Hmm. Hmm.
Allah madaukakin sarki ya taimaka muna kuma ya mana kariya, ya taimaki al'ummar musulmi baki ɗaya.
Hmm. Malam, da muka yi magana akan wayoyi, shugabanni da masu jagorantar wannan kamfanonin wayan da masana a matsayina na malamin makaranta masalan ko kuma wata ma'aikata, shin shari'a ta bani daman cewa in kafa waɗansu dokoki da sharuɗa game da masu amfani da waɗannan wayoyin kas su yaɗa abin da zai cutarwa da ƙasa da al'umman ƙasar nan da addininta da kuma sauran ɓangarorinta na rayuwa na yau da kullum har da tattalin arziki da sauransu?
Allah ya saka ma da alkhairi.
Na'am.
Matsayina na malamin makaranta, ina karantar da yara ko manyan mutane waɗanda ke neman su samu wani kwali na wata shahadar da za ta ba su damar su wa ƙasa wani aiki.
Na'am. Na'am.
Sai na ga suna da irin waɗannan matsaloli.
Na'am.
Shari'a ta yarda in sa duk wata ƙa'ida, duk wata doka wadda za ta kawo gyaran akhlaq, ɗabi'o'i na al'umma, kuma in tsananta sosai wajen wannan, dan wato kullum daf'ul mafasid aqwa min jalbil manafi', don tabbas su samu shahadodin alkhairi ne.
Hmm. Na'am. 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 Hmm.
To amma ka shahadodin wa wasila ce da za ta ba su dama a amince a kawo musu al'umma su karanta.
Hmm. Na'am.
To in koya zan sun koya suna ɓanna kuma na taimaka na ba su shahadat, to ɓannar da za ta faru in sun kai ga shahada ya fi yawa.
Hmm. Hmm.
Don haka sai in tsananta ga cewa duk wani wanda mun ka samu a kan net cikin ɗalibanmu yana kaza, to lallai lallai za a ladabtar da shi da gwargwadon abin da aka ganin zai zama tsawata gare shi.
Hmm. Hmm. Na'am. Na'am.
Idan ya zan tara ba ta yi sai ta hanyar haramta shi da karatun ana iya a yi, sai wani na kirki sai ya zo.
Na'am. Na'am.
Saboda kullum abin da ake so a yi producing ɗin al'ummar da za su kawo ma ƙasa ci gaba, ya halatta makaranta ta sa ƙa'ida, muddin ƙa'idar ba ta taɓa shari'a ba ce.
Hmm. Na'am.
Duk abin da maluman usul suna cewa idza tammat maslahatu dini tammat maslahatuna.
Hmm.
Duk lokacin da maslaha addini ta cika, to shikenan mu ta cika.
Masha Allah. Hmm.
Addini ya cika ai riƙa mu zai yi.
Haka ne.
Amma yan addini ya lalace fa, kaga mu ne muka lalace.
Haka ne.
To wannan shine, don haka ya halatta ga sarki ƙarƙashin fada shi yayi hukunci ko nan duk wata ma'aikata wadda kai ne jagora, don sai ai ma tambaya game da abin da ya lalace gaban Allah subhanahu wata'ala.
Na'am. Hmm. Na'am.
Don haka ba laifi ba ne insha Allah.
Na'am. Waɗansu bayanai ko kuma kalamai da za su fito a bakin shugabanni da jagorori ma musamman, sai ka ga abu ɗan kaɗan za a ɗauka a faɗaɗa shi, a ƙara masa yaji da ruwa, haka abin ya je ya bazu, kowa ya mata wani fassara daban. Tunda ita isha'a kamar jita-jitan idan ta zo ta yaɗu cikin mutane, ko da ya zo ya bayyanar da gaskiyan abin, zai zama daurinsa na yaɗuwa ba zai kai ga wancan na farkon ba. To wace nasiha kake ba mutane masu faɗaɗa wannan kalma ko bayani ko labari da suka ji, su faɗaɗa shi su ƙara masa nasu manufan cikin waɗannan abubuwan?
Ta ala kulli halin, shi annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an aiko shi ne don ya shirya da al'umma.
Mm. Na'am.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kuma yayi aikin da Ubangiji ta'ala ya aiko shi da shi.
Na'am.
A lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddarci wata matsala ta faru mai nauyi, to ni da ta faru gare ni, idan yana yiwa in kashe ma matsalar wannan rikici, don ta gefe na ne ake iya samun wani lokaci a kashe matsalar.
Mm. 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 Na'am.
Misali, wata rana hadithi ya tabbata daga Abdullahi dan Mas'ud ya ce lamma kana yawmu Hunainin, lokacin da ranar yaƙin Hunain ta kasance, athara Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama unasan fil qisma.
Mm. Mm.
Annabi ya zaɓi wasu mutane wajen rabo, ya ba su kaso mai yawa.
Na'am.
Fa tal Aqra ibn Habis mi'atan min al-ibil, ya ba Aqra dan Habis raƙumi 100.
Na'am.
Wa tal Aqra hurb wa ta Uyayna ibn Hisn misla zalika, ya ba Uyayna dan Hisn irin misalin haka.
Na'am. Na'am.
Wa a'ta unasan wa atharahum Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yawma idhin fil qisma.
Na'am.
To haka da yayi ganin wasu mutane masu ƙoƙari sun wahala sosai, sai ya ba su kaso mai yawa saboda ƙara ƙarfafar da zuciyoyinsu.
Mm. Na'am.
Ana yin haka.
Na'am. Na'am.
Kuma shugaba ne kamar manzon Allah, kuma shugaban duniya, shugaban al'umma gaba ɗaya.
Mm. Na'am. Na'am. Na'am.
To faqala rajulun, sai wani mutum ya ce inna hadhihi qismatu ma udila fiha.
Subhanallah.
Ai wannan rabo rabo ne ba ai adalci ciki ba.
Mm.
Wa ma urida fiha wajhullahi, kuma ba don Allah aka yi rabon ba.
Subhanallah.
Abdullahi dan Mas'udin yana kusa, ya ce fa qultu la jarama, sai nace babu shakka, la ukhbiranna rasulullahi, wallahi sai na ba annabi labari.
Na'am. Na'am.
Sai ya zo ya ba annabi labari. Da ya zo ya ba annabi labari sallallahu alaihi wasallam, ya ce fataghayyara, take sai fuskar shi ta canja, hatta sara kasirf, har ya zan kamar jan rini.
Mm. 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 Subhanallah.
Thumma qala, sannan ya ce faman ya adilu, to wa zai zama adili idan lam ya adili Allah wa rasuluhu, idan Allah da manzansa ba su zan adilai ba.
Na'am.
Hatta qala rajulun ya rasulullahi da'ani adrib unqahu, ya rasulullahi ka bari in datse ma wannan mutum wuya.
Na'am.
Annabi ya ce la da'ahu yarhamullahu Musa, Allah ya ji kan annabi Musa, fa innahu qad udhiya bi akthara mimma uzitu bihi, dan shi an cutar da shi fiye da abin da aka cutar da ni da shi, fasabara, sai ya haƙuri.
Mm. Mm. Na'am. Na'am. Mm.
Kaga me annabi sallallahu alaihi wasallam nan takaita banna.
Na'am.
An fahimci wannan sosai. Sannan akwai lokacin da an tara ganima ana batun ma a raba, wani ya shigo da gudu ya zo ya matse ma annabi wuya, hatta atharat hashiyatu rida'i rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ala unuqihi, har sai da hashiya ta wato mayafin manzon Allah ta yi kanta wato ga wuyan shi, aka babbake wannan mutum da ket.
Mm. Na'am. Na'am.
To shine sai ya ce ka bani rabona. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zan baka, amma sai na rama abin da ka yi mini.
Na'am.
Bayan kuma annabi zai rama, sai kuma ya ce ya yafe mishi.
Na'am.
Sannan ya maganganun da zai yi game da shi, ya ce irin wayannan su ne za su zama kaza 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 da sauransu. Kenan wa ya kashe wannan wuta? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Na'am.
Kenan idan matsala ta faru, idan shugaba ne yana kusa, ya yi ƙoƙarin wato kashe wannan rigima kwata-kwata.
Mm. Mm.
Ina fata ka fahimce ni sosai.
Na'am. Na'am.
Misali yanzu za ka ga wani alkali ta faru gare shi, wani yaro ya kawo kanan uban shi ƙara, kanan uban baya da gaskiya.
Mm. Mm.
Take alkalin ya kwantar da kanan uban, sai ya mishi bulala.
Mm. Na'am.
Kaga me yayi? Ya shuka ɓanna mai muni, shekara 1000 ba za ta ƙare ba.
Na'am.
Dan za a ce wancan ya yi ƙarar kanan uban shi kuma kaza kaza.
Mm.
Don haka masu hukunci sai su zan su ne za su zama wato babban magani na farko wajen hana ɓanna ta bayyana.
Mm. Mm. Na'am.
Mutum ne a shugaba ga ofis, matsala ta faru ko cikin siyasa ko mi, in ka bari ta hito waje to akwai matsala.
Na'am. Mm. Na'am.
To sai ka yi ƙoƙari ka kashe irin wayannan duka, kuma in ka yi haka ka taimaka ma shari'a ƙwarai.
Tun kafin ta fito waje. Na'am.
Har kuma shari'a ta nemi mutumin da ya yi laihi Allah ya suturta shi, to kada kuma ya zo ya bayyanar.
Mm. Mm. Mm.
Yana da kyau ya suturta kansa tunda Allah ya suturce shi.
Mm.
Wannan shine insha Allahu abin da na fahimta.
To Malam, Allah ya amfanar da mu da abin da muka ji, kuma godiya ta musamman zuwa gare ka akan waɗannan bayanai da aka yi, da fatan kuma masu kallon mu sun ji kuma sun ƙaru da wannan shirin namu.
Allah ya saka muku da Allah ya saka muku da alkhairi.
Masha Allah. To masu kallon mu, kun ji yadda bayanin wannan zancen ya kasance na hukuncin addinin musulunci akan inganta labari da majiyansa tare da Malam Abubakar Muhammad Saminaka Yawuri. Da fatan an ji an ƙaru, kuma Allah ya sa Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muka ji. A madadin waɗanda suka shirya wannan shirin, masu ɗaukan hoto Hamato da Duwali Yahaya, Malam Umar mai kula da ɗakin watsa shiri, da kuma ni Hassan Razuwan da na shirya kuma na gabatar da wannan shirin, nake muku fatan alheri da fatan Allah ya haɗa mu a mako mai zuwa cikin wani sabon shiri na zauren fiƙihu. Salamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh. Mun gode sosai malam.